Ranar Laraba, 4 ga watan 3 miladi na 2026, karatu na 18, ana cikin kismi na biyu, babi na ɗaya cikin fasali na biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ووجه آخر.
Wata fuskar ta daban.
استثره من كلام بعض المشايخ.
Wanda aka tatota daga bayanin shashin shehunnai.
وذلك أنه قال.
Wannan kuma shine cewa ya ce:
إن النبي صلى الله عليه وسلم
Haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wasallama
كان يسهو
yakan yi rafkanwa
ولا ينسى.
Amma baya mantuwa.
نعم، وذلك نفى عن نفسه النسيان.
Don haka shugaba ya kore danganta mantuwa ga kansa.
قال: لأن النسيان غفلة.
Wannan malami ya ce saboda ita mantuwa alama ce ta gafala.
نعم، وآفة.
Kuma tawaya ce.
والسهو إنما هو شغل.
Ita kuwa rafkanuwa shugulu balin, shagalar tunani ne da wani abu.
نعم، فقال فكان النبي
Malamin ya ce don haka shi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kasance
يسهو في صلاته
yakan yi rafkanuwa a sallatarsa
ولا يغفل عنها.
Amma baya gafala gabaran sallah, baya mantuwa, amma yakan yi rafkanuwa a sallarsa.
وكان وكان يشغله عن حركات الصلاة ما في الصلاة شغلا بها.
Abin da yake shagaltar da shi gabaran harkokin sallah, tsayuwa ko ruku'i ko sujjada, wato
شغلا بها.
Tsananin shagalta da sallar, wato munajati da Ubangiji. Idan ya istigraqi a cikin gani da Ubangiji tabaraka ta'ala, to ba zai ma ankara da yaya wannan harakatu na sallah yake a cikin su ba, ko adadin raka'ar da yayi. Abu ne mai yiwuwa wannan a samu lokacin da nutsewarsa a cikin munajati da Ubangiji tabaraka ta'ala ta bayi zuwa ga haka, wanda a wannan fuskar babu wani aibi, babu wata tawaya, sai ƙarin ɗaukaka. Gashi nan abin da Allah yake faɗa: inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Amma sai Allah ya ce wala dhikrullahi akbar. Wato munajati da za a yi da Allah a cikin sallar, duk a sallar ba abu mafi girma in ji Allah kamar ambatan Allah da za ka yi a cikin sallar, wato gani da Allah da za ka yi a cikin sallar shine fiye da tsayuwar, shine fiye da ruku'in, shine fiye da sujjadar, shine fiye da zaman tahiyar, shine fiye da raka'o'in. Ya zama kamar da hankalinka akan munajati, gani da Ubangiji tabaraka ta'ala. Da haka shi shugaba abu ne ingatacce a haƙƙinsa ya zama ya yi istigraqi a cikin munajatin, ya nitse a cikin wannan ganin da yake da Ubangiji tabaraka ta'ala zuwa haddin da ya zama ma wannan ganin ya shagaltar da shi gabaran sauran harakatu na sallah, tsayuwa ko ruku'i ko sujjada ko zama ko sallama.
لا غفلة عنها.
Da haka shi ma yake Allah in an same shi yayi rafkanuwa a sallah, to tsabar shagala da sallar ita ta jawo rafkanuwar, ba gafala gabaran sallar yake sa shi ya rafkanuwa ba irin tamu. Mu in muka yi rafkanuwa, wato gafala gabaran sallar shi yake jawo mai rafkanuwa.
Shi kuwa tsananin shagalarsa da sallar shi yake jawo ya rafkanuwa.
نعم. فهذا إن تحقق على هذا المعنى.
To wannan ta fuskantarwa in ya tabbata a bisa wannan manufa,
لم يكن في قوله ما قصرت وما نسيت.
Shi ma har wa yau za a samu amsa a cikin faɗinsa cewa ma qusiratis salatu wa ma nasitu. To har wa yau za a samu amsa akan haka. Saboda ma qusiratis salatu, sannan kuma ma nasitu, yanda ya faɗa ɗin kuma haka yake. Ai kaga ma qusiratis salatu, sannan kuma ma nasiya sallallahu alaihi wa sallama, bal istagala bi munajati rabbih, ya shagala ne da tsantsar gani da Ubangiji tabaraka ta'ala,
خلف في
har ya zama an samu wannan rafkana gabaran adadin raka'o'in da aka yi.
خلف في قول. نعم. وعندي أن قوله ما قصرت الصلاة وما
Babu wani saɓani a cikin zancen shugaba a wannan fuska.
وعندي أن قوله ما قصرت الصلاة وما نسيت.
A wajena faɗinsa Ba a yi wato ƙasarun sallar ba, kuma ni ban manta ba.
بمعنى الترك.
Kasurat, kasurat kake cewa, ni ko na saba da shi da usirat.
نعم.
Ba kasurat ba.
نعم.
Usirat.
نعم.
Ma qusiratis salatu.
نعم.
Ma kusira.
ما قصرت.
Ba a yi kasarunta ba, ni kuma ba mantawa ne ba.
نعم. نعم. بمعنى الترك.
Wato nisyanu a nan yana nufin tarku.
نعم.
Wato barin abu. Wato sai ya zama yana nufin ba ya kasurin wannan sallah ba, sannan kuma ba da gangan na bar cika raka'o'in ba, shine ma'anar wa ma nasitu. In muka ɗauke shi da ɗayan ma'anonin kalmar nasitu ko nasiya, wato bari.
الذي هو أحد وجه النسيان.
Wanda shi bari ɗayan fuskokin ma'anar wannan kalma ta nisyanu ne. Ya zo a cikin Alƙur'ani aya ba ɗaya ba da irin wannan ma'ana.
نعم. والله أعلم.
Amma Allah shine masani.
أني لم أسلم من ركعتين تارة.
Wato yana nufin cewa ban yi sallama bayan na raka'a biyu ina mai barin cikasa ragowar raka'o'in sallar ba.
لإكمال الصلاة.
Fito nan.
لإكمال الصلاة.
Ba da gangan na bar cikasa raka'o'in sallar ba.
ولكني نسيت.
Wato mantawa ne.
ولم يكن ذلك من تلقاء نفسي.
Ita ko mantuwar ba daga kaina ne ba.
والدليل على ذلك.
Dalili bisa wannan.
قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح.
Faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ingantacce.
إني لأنسى.
Haƙiƙa ni nakan yi mantuwa.
أو أنسى.
Ko Ubangiji yakan mantar da ni.
لأصر.
Saboda in tabbatar da hukunci na shari'a.
نعم، لأصر. وأما قصة كلمات إبراهيم المذكورة.
To an gama wannan mas'ala ta batun wannan hadisi na Dulyadaini, wanda mahallin shahida a ciki shine wannan lafazi da aka hakaitar daga Sayyidina Rasulullahi na ma qusiratis salatu wa ma nasitu. Ga ma'aikin Allah ya furta wata kalma, ya ambaci wata magana wacce a zahiri in ba tsaya an nutsu ba, sai a ga kamar maganar da aka faɗa ɗin ta yi karo da haƙiƙar abin da ya faru. Sallar la'asar an yi sallama daga raka'a biyu. Sahabi ya tambayi shugaba ya ce, ya Rasulullahi, ƙasaru aka yi ne ko kuwa Mantuwa akai. Shi kuma shugaba ya ba da amsa da cewa a'a, ba a yi ƙasarin ba kuma ba a manta ba. To kaga sai an bayar da amsa akan wannan. In ba a bayar da amsa mai gamsarwa ba a nan, wannan hadisin sai ya zama ya bayi zuwa ga cewa an faɗi abin da ba haka yake ba kenan. Shine aka yi bayani fuska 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 fuska. Duk a ciki ni ba wanda suka fi min daɗi irin fuska farko da ya kawo da wannan ta ƙarshe ɗin da ya kawo. Mai faɗar wato shagalarsa da munajati da Ubangiji tabaraka ta'ala ita ce ta haifar, ba wai mantawa ya da sallar ba, a'a, tsananin shagaltarsa da sallar shine ya sa shi ya rafkana gabaran adadin raka'o'in sallar. Ita ce fuska ta ƙarshe a nan da ya kawo, ko kuma mu ce ta kusan ƙarshe, saboda ta ƙarshen ita ce mai kuma kawo fuskar ma'anar ita nisyanu, wacce daga cikin ma'anoninta at-tarku, kamar da aya take faɗa, kadhalika atatka ayati fanasitaha fakadhalika al-yawma tunsa. Ta irin wannan ma'anar ta tarku wannan aya ta ambaci nisyanu. Kadhalika atatka ayati fanasitaha, wato fataraktaha. To fakadhalika al-yawma tunsa, irin yadda ayona suka zo maka a rayuwarka ta duniya ka bar su, kai buris da su, ka yin aiki da su, to da ka kai ma a yau haka za mu barka cikin azaba. Kaga a nan ba za ka ce ayoyin Allah suka zo masa ya mance su, to in ma ya mance su a tafi a hakan, amma shi Allah tabaraka ta'ala ba za ka ce fa kadhalika al-yawma tunsa, haka kamar haka kai ma a yau za a manta da kai cikin azaba. To waye mai mantawar?
Subhanallah.
Eh?
Na'am.
Wanda baya mantuwa ne. To kaga ba zai ka fassara ka ce kai ma haka za a manta da kai cikin azaba, a haka za a barka kai ma. Ayoyin Allah sun zo maka a rayuwarka ka bar su, ka ƙi aiki da su, to da kai ma a yau haka za a barka cikin azaba. Waye mai barin nasa?
Jalla jalaluhu.
Mahalicci tabaraka ta'ala.
Wa amma qissatu kalimati Ibrahim alayhi salam.
To wannan hadisi na Zuliyadaini, bayan wannan mahallin shahid da ya zo a ciki, ya zo da wata mas'ala wacce malamai sun yi saɓani a kanta, mas'alar sahau a haƙƙin Sayyidina Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sahau a kan kansa, me hukuncinsa a haƙƙin shugaba? Makin Allah zai iya yin rafkanuwa ko ba zai iya yi ba? Akwai waɗanda suka tafi zuwa ga cewa ba zai yi shugaba ya rafkanuwa ba. Akwai kuma wasu daga muhaƙiƙai da suke ganin babu wata illa, babu wata mushkila idan ma'aikin Allah ya yi rafkanuwa a cikin sallah. Saboda me matsalar a yi rafkanuwa a cikin sallah? Me illar yin rafkanuwa? Ai kai za ka gaya mana, saboda da aka ce wasu sun ce ana yi, na ji har wane mutum ka ce. To da haka kenan ka ji bambarkwai. To tun da ka ji bambarkwai, to me yasa ka ji bambarkwai ɗin nan? Wata illa ka hango a cikin yin rafkanuwar? Tawaya ta ina? In an yi rafkanuwa a cikin sallah shikenan an tawaya?
Wani abu ya shagaltar mai. Wani abu ya shagaltar mai.
To ai inda gizon yake saƙa, to ka ce wani abu ya shagaltar, to wani abu ne shi ma'aikin Allah ya shagaltar da shi? Da haka kenan tun da shi tasa shagalar ba irin tamu ba ce, shi shagala ce da gani da Allah. Mu kuma irin tamu shagala shagala ce da tunanin wani Allah. Kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban. Da haka kenan zai iya yin rafkanuwa Amma abin da zai sa shi ya rafkanuwa ya sha bamban da abin da yake sa sauran mutane su yi rafkanuwa. Da haka su daga muhaqqiqan suke ganin babu wani baike in an ce ma'aikin Allah ya yi rafkanuwa. Don haka su masu wancan ra'ayi na farko ma, masu kore rafkanuwar gaba ɗaya a haƙƙin shugaba, akwai daga cikinsu ma masu gangancin ma sukan wannan hadisi na Zulyadaini, suna Musa shi, wanda wannan wuce gona da iri ne. Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shi ya tattara da dukkanin daraja, dukkanin ɗaukaka. Amma ai duk irin shalillikun da Allah zai yi da shi, duk irin ɗaukaka shin da Allah zai, yana nan dai a jinsin bil adama. Kuma irin abubuwan da suke iya yiwuwa, suke iya faruwa ga ɗan adam, waɗanda ba za su bayu zuwa ga tauye martaban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, masu yiwuwa ne a haƙƙinsa. Ai tare da duk girman na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ɗaukakar ta shugaba, ai kaga yana cin abinci, ma'aikin Allah yana sha, ma'aikin Allah yana shiga makewayi. Inda aka sha bamban, cin nasa da shan nasa ya sha bamban da irin namu. Inda aka sha bamban, kewayawar tasa ta sha bamban da irin tamu. Da haka amin, da haka ba manisaci ba ne dan an ce shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi rafkanuwa a sallah. Amin. Akwai wani ina san wani ne ya taɓa turo min da wani ta'aliki, ko kuma garin leƙe-leƙe na ne nake ganin wani yana bayanin cewa ita mazhabar Ahlul Bait dama ita bata yadda ba dama cewa ma'aikin Allah zai rafkanuwa. Sam sam, su a mazhabar Ahlul Bait ma'aikin Allah ba abu ne mai yiwuwa ma'aikin Allah ya rafkanuwa ba. To ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Yanda mu Ahlus sunna muka yi saɓanin, su ma saɓanin suka yi. Kuma in ka ga wani abu da zai wahimtar da kai cewa kore mantuwa suke baki da ko rafkanuwa suke baki ɗaya a haƙƙin ma'aikin Allah, to malamansu na yanzu na wannan zamanin su ne kusan sun fi karkata zuwa ga haka. Shi yasa wanda baya bincike sai ɗauka gaba ɗayan mazhabin na su Shi'a akan haka suke, a halin kusan ba mu da bambanci da su akan mas'alar. Saboda in ka koma cikin littafan magabatansu za ka samu wannan abin da na faɗa. Yanzu ka koma cikin littafin Man La Yahduruhul Faqih na Ashehu Saduq, wanda ɗan ƙarnin huɗu ne, an haife shi hijirar ma'aikin Allah tana da 305, ya wafati kuma hijira tana da 381. A littafinsa Man La Yahduruhul Faqih yayi ta haƙiƙi akan wannan mas'ala ta zancen sahawun sayyidina Rasulullah. Ga abin da yake cewa: innal gulata wal mufawwidata, ga tsatsauran harshen da ya amfani da shi akan su, yace la'anahumullahu yunkiruna sahwan nabi. Yace 'yan wuce gona da iri da 'yan mufawwida, wato irja'i, murji'anci, ya wannan addu'ar zazzafa akan su, yace Allah ya la'ance su. Yace yunkiruna sahwan nabi, ce daga irin shishiginsu suna Musa rafkanwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa yaquluna law jaza an yashuwa fi salati la jaza an yashuwa fi tablighi. Suna cewa wai da zai inganta ma'aikin Allah ya rafkanuwa a cikin sallah, to ai da zai inganta kenan ma a cikin iyar da saƙonsa ma a samu yayi rafkanuwa. Li'anna salata alaihi faridatun kama anna tabligha alaihi faridatun. A irin nasu tunanin, irin yanda sallah farilla ce a haƙƙin ma'aikin Allah, shi ma iyar da saƙo farilla ce a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Sai yake ba da amsa yake cewa hada la yulzimuna, babu wata hujja a cikin wannan da za ta lazumta mana musallama musu. Cewa zalika ya ce wannan kuwa li anna jami'al ahwalil mushtarakati ko saboda dukkan halaye waɗanda ana samun ishtiraki a cikin su na bashariya, yaqa'u ala nabi sallallahu alaihi wa sallama fiha ma yaqa'u ala ghairihi. Irin abin da yake faruwa ga wani shugaba sallallahu alaihi wasallama shi ma yakan faru gare shi. Wa huwa muta'abbidun bis salati. Shi sayyidina Rasulullahi ai bautar Allah yake yi da sallah ka gairihi, irin yanda waninsa ma bautar Allah yake yi a sallar tasa. Mimman laysa bi nabiyin, daga wanda ba annabin Allah ba ne. Walaysa kullu man siwahu bi nabiyin, kuma ba dukkan wanda ba ma'aikin Allah ba yake annabin Allah. Amma kuma ai gashi wanda ma ba annabin Allah ba ai yayi tarayya da ma'aikin Allah din a cikin cewa yanda ma'aikin Allah bautar Allah yake da sallah, to wani ma'aikin Allah ma ai bauta yake ga Allah a tasa sallah. To wannan ya hukunta cewa duk wanda zai bauta wa Allah da sallah ya zama annabin Allah? Haka ashe babu talazumi a cikin in ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rafkanuwa a cikin sallah, a ce kuma dole a cikin yadda saƙon Allah ma sai an same shi da rafkanuwa. Irin yadda a wannan misalin da ya kawo babu talazumi. Da haka yake bayani yake cewa halin da annabta take ɓanta da ita, ko halin da sayyidina Rasulullah yake ɓanta da shi wanda shine annabta da kuma yadda saƙon Allah tabaraka ta'ala, yana daga sharuɗan su cewa ba za a same shi da kuskure ko rafkanuwa a cikin iyar da saƙon Allah ba. Da kuma hukuncin iyar da saƙon Allah ya sha bamban da hukuncin sallah. Ita sallah, sallar farko da ma'aikin Allah ya nuna musulmi yanda ake yin sallah, wannan sallah ita ce ta iyar da aiki. Ta bauta ce, ta abudi ce, kuma tabligi ne daga sayyidina Rasulullah. Sallar farko da manzon Allah ya gwada wa musulmi ita, to wannan sallar tabligi ce kuma ta'abbudi ce a haƙƙin sayyidina Rasulullah. Amma bayan ya koya wa musulmi duk sauran sallolin sayyidina Rasulullah ba na tabligi ba ne, na ta'abbudi ne. Da haka hukuncin sallar da ma'aikin Allah ya ta tabligi ita ce wacce za a kore masa rafkanuwa a cikin ta baki ɗaya. A lokacin da zai zo ya koyar da al'umma yanda ake yin sallah, to ba zai taɓa yiwuwa ba ta kowace fuska kuma ya kuskure ko ya rafkanuwa a lokacin da koyar da al'umma yake ya za su yi sallar. Ba zai a same shi da rafkanuwa ba ana. Amma in yana sallah ta ta'abbudi, kurin bautar Allah yake, babu wata matsala in yayi rafkanuwa a cikinta. Tsantsar bauta ce kurin yake ga Allah. Amma ita sallarsa ta farko ko sallolinsa na farko farko, ai ba mujarradin bauta ce kurin yake ga Allah ba. Kaifi biyu ne. Yana bauta ga Allah a cikin waɗannan salloli, kuma yana koyar da al'ummarsa yadda za su yi wannan bauta. Amin. Amma kuma bayan an koya da gare shi an iya sallar, to kaga sallar duk da zai yi tare da su babu zancen koyarwa a ciki, saboda dama sun riga sun koya. Don haka tsantsar bauta ce yake yi ga Allah tabaraka ta'ala. To da haka a sallar ta'abbudi ita ce take da wannan sharaɗin, ba za a yi kuskure ba, za a rafkanuwa ba a cikinta. Muna kan bayanin ko ta'aliki akan batun sahau a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. In nake muku tsaraba ta wani daga Magabatan malaman Shi'a taƙiƙin da ya akan mas'alar. A taƙaice dai na taƙaice muku tunda mun samu wannan katsiyar. Shi abin da ya tabbatar cewa rafkanuwa a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallama mazhari ne daga mazahiru na bashariya, kuma tunda Ubangiji tabaraka ta'ala bai tsantsance shugaban sallallahu alaihi wasallama cewa ya zama kamar mala'iku ba, to dole sai ana samun wasu fuskoki a tare da shi inda za a tabbatar da cewa daga jinsin bil adama ne. Da aka ya tabbatar wannan ɗaya ce daga wannan fuskokin samun rafkanuwa a cikin sallah. Kuma Ubangiji tabaraka ta'ala shine wanda ya ɗaukaka ya girmama gabaran a samu irin haka a tare da shi ta kowace irin fuska kuma a kowane irin hali. Shine Allah yake faɗa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga haƙin shugaba ma sallallahu alaihi wasallama zai iya rumtsawa, illa rumtsawa dama muke cewa a haƙƙinsa. Bacci a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar bacci ne irin na sauran mutane ba. Maki Allah yana bacci amma ba irin na mutane ba. Nasa ba za a kira shi da bacci ba. To, ashe ban kunna ba. Sai dai a kira shi da rumtsawa. A haƙƙin sayyidina Rasulullahi babu bacci a haƙiƙar bacci. In an kira bacci a haƙƙin ma'aikin Allah, to bacci ne mai ma'anar rumtsawa. Kuma haka ya faɗa, inna ainayya tanamani wala yanamu qalbi. Idanuwa na sukan rumtsa amma zuciyata a farke take har abada, ba ta bacci. Ana cikin gani da Ubangiji tabaraka ta'ala, wa in ma a cikin mushahada ake ko a cikin muraqaba ake ta Ubangiji tabaraka ta'ala. Naka yayi bayanai masu kyan gaske inda ya ba da hujjoji ga masu mazhabin cewa ma'aikin Allah zai iya yin rafkanuwa a ayyukansa waɗanda suke ba na iyar da aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In dai a cikin aiki ne za a iya rafkanuwa a aikin da ba na iyar da aikin Allah ba tabaraka ta'ala, a tsantsar ta'abbudi. Amma inda aka gama ka ittifaki inda matsalar take, a samu rafkanuwa a cikin zancen ma'aikin Allah, a cikin maganar ma'aikin Allah. Wannan ko a layin yadda aikin Allah ne yayi magana ko ba a ajin yadda aikin Allah yayi magana ba, to ba za a samu akasi a maganar ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa haka yake, babu gyara, babu rafkanuwa, babu mantuwa a cikin zantukan ma'aikin Allah. Saboda in aka samu haka za a samu illa mai haɗarin gaske wacce za ta bayi zuwa ga cewa an samu saɓani a cikin zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a aiki fa, a aiki babu wannan shubhar. Amma shi kansa aikin dole a rabe shi gida biyu. Akwai ayyukansa waɗanda iyar da saɓon Allah yake yi a cikinsu, sannan akwai ayyukansa waɗanda babu wani saƙo na Allah da yake iyarwa a cikinsu. To sun yi saɓani. Zai iya rafkanuwa a cikin ayyukan da ba na iyar da saƙon Allah ba, ko ba a su ɗin ma ba zai iya rafkanuwa ba. Suka raba gida biyu. Wasu suka kore fawo suka ce ko a ayyukansa ma waɗanda ba na iyar da saƙon Allah ba, ba zai iya rafkanuwa ba. Wasu kuma suka tafi zuwa ga cewa babu wani aibi in an samu rafkanuwa a cikin aikin ma'aikin Allah a ajin da yake ba na iyar da aikin Allah ba tabaraka ta'ala. Kuma hujjojin masu wannan mazhabin sun fi ƙarfi, sannan kuma babu wata illa ƙarƙashin haka, babu wata tawaya ga sayyidina Rasulullahi. In ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, maimakon ya raka'a huɗu sai raka'a biyu ya sallama, me mushkila a ciki? Wace tawaya ce a cikin wannan? Babu wata tawaya, babu wata matsala a cikin wannan, sai dai in ƙaƙalwa zami, ba wata matsala sai dai ta ƙaƙale. Ta ƙaƙale kuma za ta bayi ne, za ka yi wannan ƙaƙalen ne in baka san ilimin tauhidi ba. Yana daga amfanin ka ƙware da sanin ilimin tauhidi, saboda ka san wani abu ne zai iya yiwuwa a haƙƙin annaba, wani abu ne ba zai iya yiwuwa a haƙƙinsu ba. Ba da ka ake korewa annabawa abu ba a ce ai ba zai yi wa annaba su yi abu kaza ba. Da hujja ake korewa, sai da hujja. A ina ne za ka san wannan ilimin, ka san hujjojin abin da za ka tabbatar wa annaba da abin da za ka kore annaba? A tauhidi. Ba a fiƙihu za ka koyi wannan ba, ba a tafsiri za ka koyi wannan ba, ba a hadisi za ka koyi wannan ba, a tauhidi za ka koyi wannan. Za mu zo nan gaba, za a zo zancen tsafi, shi ma irin wannan ne. Shi ma rashin fahimtar ilimin tauhidi shi ya jawo masu ruɗani akan matsalar tsafi, cewa za a iya yi wa ma'aikin Allah tsafi ko ba za a iya yi wa ma'aikin Allah tsafi ba. Ba su san tauhidi ba, shi ya kai su ga wannan kusakuran da suka yi. Amma ba zan ce komai tun da yanzu ba zancen tsafin ake ba, sai mun zo kansa tukuna. Dan dai zancen rafkanuwa ne muku wannan ɗan jemagen akai, musamman masu giɗo-giɗin cewa a mazhabar Ahlul Bait gaba ɗaya korewa take. A'a, ba haka ba ne. Yanda mazhabar mu ta Ahlus sunna take akan wannan matsala, haka mazhabar ta Ahlul Bait ita ma haka take akan wannan. Sabani ne tsakanin malamai, namu sun yi saɓani, nasu ma sun yi saɓani, kuma magabatan su ma sun fi karkata zuwa ga tabbatar da yiwuwar rafkanuwar a aikin ma'aikin Allah wanda yake ba a ajin yadda aikin Allah ba. Amin, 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 amin.
نعم. والدليل على ذلك قوله صلى الله عليه وسلم.
Ai mun gama wannan, sabuwar magana za mu shiga.
Na'am.
Wa amma qissatu
نعم.
Kalimati Ibrahima.
وأما قصة كلمات إبراهيم.
Amma labarin kalmomin Annabi Ibrahimu.
المذكورة أنها كذبات.
Eh, ni kuma a tawa nuskar alwaridatu.
نعم. نعم.
Eh, ko alwaridati.
نعم.
Amma qissatu kalimati Ibrahima alwaridati.
نعم. نعم.
Ba kuskure ba ne, sabanin nuskha ce.
نعم.
Eh, ku bar naku, in wani abu za ku yi kurin sai ku sa ha, wato fi nuskhatin kenan, sai ku kawo nawan.
نعم.
Ne kuma yanzu in na ga dama ni ma sai na sa ha din, sai na sa maimakon alwar. To ba zan yi ba, saboda ni a sharhi ne dama ya faɗa, ya ce akwai, ya ce wa fi nuskhatin almadhkurati, ba sai na yi ba ni.
نعم.
Eh. Almadhkurati fil hadisi, wacce aka ambata a cikin hadisi ingantacce da aka ruwaito ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
أنها كذبات الثلاث.
Cewa su ne kalmomin da Annabi Ibrahimu yayi, waɗanda a zahirinsu sai aka kamar an yi saɓani cikin wannan zantuka na Annabi Ibrahimu.
المنصوصة في القرآن.
Amir Jeshi in ya zo nan, kadhibatu as-salasa, abin da yake fassara mana wato jirwaye.
على نعم.
Kadhibatu sai ce jirwayansa. Jirwayansa, kalmominsa na jirwaye. Wato kalmomin da Annabi Ibrahimu jirwaye a cikinsu. Amin.
المنصوصة في القرآن.
Wacce Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani.
منها.
Mafi yawan kenan, guda biyun kenan, guda uku ne, to biyu Allah ya ambace su Alƙur'ani.
Qawluhu.
Cikon ukun kuma bata zo Alƙur'ani ba, a hadisi ta zo.
Na'am. Qawluhu inni saqimun.
Faɗin Sayyidina Ibrahimu a inda Allah ya labarta mana da inda ake cewa fa nazara nazaratan fin nujumi fa qala inni saqim. Sayyidina Ibrahimu ya ɗaga kai ya duba, aka ga kamar taurari yake kallo, sai yake cewa inni saqim, ke cewa aiko ba na jin daɗi, ba ni da ƙoshin lafiya.
Bal fa'alahu kabiruhum haza.
To wannan kalma ta farko kenan. Kalma ta biyu, faɗinsa da suke cewa kai ne kai wa iyayen gijin nasu haka, shi ne yau gumakansu haka, da ya zo ya guguntule kawunan gumakan, ya ɗau gatarin da ya guguntule wuyayin gumakan, ya zaɓi babban mafi girman gumakan, shugaban gumakan, sai ya rataya masa a kafaɗa. Suka zo suka taso shi a gaba, aka titsiye shi, aka ce yanzu kai ne kai wannan aika aika Ibrahim, ka sare musu wuyayu? Ya ce a ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ce a waje na ko gatari ko a wajen wa? Ce ba gashi nan ba, babban nasu ga gatarin nan a wuyansa, ai ga wanda yi shi ya sare ƙananan, ku tambaye shi mana. Wace a ai ka san baya magana. Ya ɗana musu tarko, sun rubuta rubububu a ciki, sun rubuta.
Wa qawluhu lil maliki.
Su da kansu sun ba da wannan shaida akan cewa shi wanda suke bautawan ba ji ba gani, baya gani, baya ji, baya magana, amma kuma suna bauta gare shi, har suna riya cewa shi ya halicce su. Kai, in dai Allah ya nufin ya ɓar da ɗan adam sai ya ɓata. Amma akwai mahaukaci irin mai bautar gumaka?
Gaskiya ne.
Yanzu bawan da zai zama ya rigayi mahaliccin nasa, yanzu wani hauka ya kai wannan? Kai kanka ka rigaye shi, kai ka sassaƙa shi, kai ka ƙera shi, ka halicce shi, kuma sannan ka komo ka yi ribas sai ka ce a shi shi ne kuma ya halicce ka, bayan kai akan kanka kai ne mahaliccin nasa. Kaga wannan ya kamata sai dai a kai su gidan inda za a nema musu lafiya.
Wa qawluhu.
Kuma abin takaici, har yanzu akwai, har yau akwai. Yanzu dai kaga Indiya duk ci gaban nan yau da suke samu, amma har yanzu suna nan maguzawa ne, bautar gumaka suke har yau, maguzawa ne, ko maguzawa ma miyagu. Kafin ka samu masu ƙin musulunci irin maguzawan Indiya da wuya, suna matuƙar ƙin musulunci, suna ƙin musulmi, sai ɗan abin da ba a rasa ba.
Wa qawluhu lil maliki an zawjatihi.
Da kuma faɗinsa ga shi wannan azzalumin sarki
innaha
wanda yake wato ƙwace matan mutane matafiya, ya sa a je a tattare hanyoyi, duk wanda aka samu ayari, in an samu mata sai a ƙwace su a je a kai masa su. To kuma shi ibilicinsa da shaidancinsa baya tashi sai ga wacce aka ce matar mutum ce. In aka same kuna tafe da kai da wata baiwar Allah, in dai aka ce ka ce matar ka ce, to shikenan ya raba ka da ita kenan. Amma da za a ce a ai kanwata ce ko kuma a yayata ce, wato ka dai ce yar uwarka ce, to shikenan ba abin da ya sha masa kai. Da haka Annabi Ibrahim kuma Allah ya sanar da shi haka, ce a yar uwata ce. Kenan aka ce to ku wuce.
Fa'alam akramaka Allah.
To kaga duk a waɗannan kalmomi na Annabi Ibrahimu, can gashi an ce yayi duba zuwa taurari, ya ce ba shi da ƙoshin lafiya. Sannan aka ce ya komo ya ce bal fa'alahu kabiruhum hada. Sannan kuma nan sanda aka ritsa shi, wannan azzalimi da fadawansa suka ritsa shi, ya ce wato a haƙƙin mai ɗakinsa ya ce ‘yar uwarsa. To yaya haka kenan? Bayan an tabbatar mana a wancan asali da ya gabata, a wancan fasali, cewa annabawa ba sa faɗar abin da yake ba haka ba ta kowane hali. Babu ta yadda za annabin Allah ya faɗi maganar da ba haka take ba. To ya aka yi Annabi Ibrahim bayan shi ne sare gumaka, amma kuma ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha? Nan ya aka yi bayan mai ɗakinsa ce ya ce ‘yar uwata ce? Can kuma ya aka yi bayan lafiyar salau ya ce ba shi da ƙoshin lafiya, ya ce inni saƙim? To yaya haka? Shine za a bayar da amsoshi a kai.
Fa'alam akramaka Allah.
Ka sani, Allah girmama ka.
Anna hadhihi kulliha khariqatun anil kadhibi.
Cewa dukkan waɗannan kalmomi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu sun fita daga haddin ƙarya. Babu wata kalma a cikin waɗannan kalmomi nasa da take wato a cikin iyakar saɓani cikin zance.
La fil qasdi.
Wala ta kan manufar Annabi Ibrahimu, babu wata kalma da ya furta ta yana mai nufin yayi saɓani a cikin zancensa.
Wala fi ghairihi.
Wala a wani manufar ta Annabi Ibrahimu kamar waƙi'i.
Na'am. Wa hiya dakhilatun fi babil ma'aridi.
Waɗannan kalmomi na Annabi Ibrahim baki ɗayansu suna shiga ne wato a cikin tsarin jirwaye, wanda Bahaushe yake cewa mai kamar wanka. Jirwaye Annabi Ibrahim, salo ne na jirwaye Annabi Ibrahim ya amfani da shi a cikin waɗannan kalmomi nasa.
Na'am. Allati fiha manduhatun anil kadhibi.
Wanda a irin wannan salo na jirwaye akwai makarɗaɗa gabaran yin ƙarya a cikinsa. In mutum ya jirwaye ba za a ce ya yi ƙarya ba.
Na'am.
In ya yi jirwaye, jirwaye ya yi. Amma ba ƙarya ba.
Amma qawluhu inni saqimun.
To mu fara da faɗinsa inni saqimu.
Na'am. Faqala al-Hasan wa ghayruhu ma'anahu.
Mallam Al-Hasan al-Basri da waninsa na daga malamai sun ce abin da yake nufi
sa'asqamu.
Wato ba yana nufin a nan take ba shi da lafiya ba, yana nufin a nan gaba zai yi rashin lafiya. Wato inni saqim, wato da sannu zan yi rashin lafiya, shine abin da yake nufi. Ba ba ni da lafiya ya ce ba yake nufi ba, a yana nufin zan yi rashin lafiya.
Ay anna kulla makhluqin mu'arradun lidhalika.
Eh, wato jirwaye musu sai ya ce musu zan yi rashin lafiya. To ai duk ɗan adam dama zai yi rashin lafiya, komai lafiyarsa zai yi rashin lafiya. Da komai lafiyar ka ce zan yi rashin lafiya, ai ba kai ƙarya ba, dan za ka yi ɗin.
Fa'tadhara liqaumihi.
Dan haka yayi uzuri da wannan, yawa mutanensa wannan jirwaye, ya kaɗar da su, ya musu uzuri.
Min al-khuruj ma'ahum.
Eh, daga fita tare da su zuwa bautar gumaka.
Bihaza.
Eh, da wannan jirwaye.
Wa qila.
An ce kuma
bal saqimun bima qaddara alayya min al-maut.
Wato yana nufin da ya ce mara lafiya ne ni, wato saboda wai abin da aka kaddara masa na mutuwa. Wato tunda mutuwa dai tana nan tana jiransa, to a halin hukuncin mara lafiya yake. An ji waɗannan su kuma malaman.
Qila.
An kuma ce
saqimul qalbi.
A wai zuciyarsa ce ba ta da lafiya.
Bima ushahiduhu min kufrikum.
Saboda irin abin da yake gani na daga kafircin mutanen nasa.
Wa inadukum.
Da kangararsu da taurin kansu ga barin imani. Naka yana ciwon zuci. Ba ciwo ne na sauran gaɓuɓɓa ba, amma ciwon zuciya yake nufi.
Me yasa ciwon wannan zuciya? Wato tsabar kafircinsu da rashin imaninsu.
وقيل
An ce
بل كانت الحمى تأخذه عند طلوع نجم معلوم.
Akwai wani zazzaɓi da al'adarsa dama, wato ya zai masa al'ada duk yayin da wani tauraro daidai hudowar wani tauraro, to wannan zazzaɓin yake kama shi. Don haka bisa wannan al'ada tasa sai ya ɗaga kai ya kalli saman. Hikimar ma ai da ya ɗaga kai ya kalli saman kenan, saboda ya ga wannan tauraron wanda a daidai lokacin huduwarsa wani ibtila'i da Allah yake masa, duk sanda wannan tauraron ya huɗu shi kuma sai ya rashin lafiya, to ya gani tauraron ya hudo ko kuwa.
فلما رآه
Da haka yayin da ya ga wannan tauraro ya hudo,
اعتذر بإبادته.
Da haka sai ya musu uzuri da rashin lafiya, saboda lokacin rashin lafiyarsa yayi, tun da ga wannan tauraro wanda duk sanda ya ga ya hudo to yakan samu rashin lafiya.
وكل هذا ليس فيه كذب.
Kadhibun.
نعم، ليس فيه كذب.
Dukkan wannan Babu ƙarya a cikin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Duk fuskokin nan da aka ambata, kowace ɗaya muka ɗauka, to zai zama wannan magana ta Annabi Ibrahim ba a yi saɓani a cikin zancen nasa ba.
بل خبر صحيح.
Zai zama labari ne bayar kuma ingantacce labarin.
صدق.
Kuma tabbatacce.
وقيل
An kuma ce
بل أرد بسقم حجته عليهم.
A wai ya ba da labari ne da rashin lafiyar hujjarsa gare su.
وضعف ما أراد بيانه لهم.
Wai da raunin abin da ya nufin ya musu bayaninsa.
من حجة النجوم التي كانوا يشتغلون بها.
Wai na daga hujjar da ya kafa musu da taurarin da suke bauta gare ta, da kuma rana da wata.
نعم. وأنه أثناء نظره في ذلك.
Wa annahu
أثناء نظره في ذلك.
Wai abin da yake nufi a tsatsakin wannan hujjatayya tasa.
وقبل استقامة حجته عليهم.
Kuma kafin daidaiton hujjar tasa gare su.
في حال سقم ومرض.
Wai a halin rashin lafiya da halin cuta yake. Wannan yayi nisa wannan tawilin. Ai ba Annabi Ibrahimu ba wanda shi ake kirari da qutbut tauhidi a cikin annabawan Allah, kuma ma saboda iya ƙwarewarsa da fannin na tauhidi wanda Allah yake kimsawa annabawa, kusan dai ba a kiyaye wani annabi da Allah ya ma jinjina masa akan wannan fannin kamar Annabi Ibrahim ba. Dukkaninsu gwanayen ilimin tauhidi ne, annaba ƙwararru ne, su ne ƙololuwa a cikin saninsa. Amma ba wanda muka ji ma Allah ya shaide shi ya jinjina masa sai Annabi Ibrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wannan hujjar da Allah yake tunƙaho da ita na cewa gwanintan nan fa ta Annabi Ibrahim fa ta hujjatayya fa da mutanansa fa, gwaninta ilimin tauhidin fa da ya gwada wa mutanansa fa, ba fa yin kansa ne ba. Kaga Ubangiji tunƙaho yake da wannan, ya ce tilka hujjatuna, mu ne masu wannan hujjar, mu muka bashi ita, ba wayansa ba ne, ba dabararsa bace, ba kaifin hankalinsa ne bashi wannan hujjojin ba, a namu ne daggare mu suke, mu muka bashi.
Subhanallah.
Sannan ka zo ka ce saqim, ka ce hujjarsa wai ba ta da lafiya. Wannan tawilin shine mara lafiya.
Allah ya gafarta.
Wannan tawili ba shi da lafiya, tawilun saqimun.
Ma annahu lam yashukka huwa.
Ta da cewa shi Annabi Ibrahim akan kansa bai taɓa kokonto ba.
Wala da'ufa imanuhu.
Kuma imaninsa bai taɓa rauni ba.
Walakinahu da'ufa fi istidlalihi alaihim.
Wai yayi rauni ne a cikin kafa musu hujja akan samuwar Allah da kaɗaitakar Allah tabaraka ta'ala. Wannan Korarre ne a haƙƙin annaba baki ɗayansu. Akwai wata sifa daga sifofin annaba wacce dole annaban Allah su sifanta da ita. Alfitana,
Allah ya wata mala.
Kaifin basira, ƙarfin hujja. Bayan da za a annaba a same su da rauni a wajen basira da wayo da tunani da hankali. Bayan da za a samu annabawan Allah da rauni a cikin hujjarsu da za su kafa wa al'ummarsu. Dole su zama abota hujja ƙaƙƙarfa wacce duk yayin da suka kafa wa al'umma hujja, to an gama ƙurunƙus kenan, ba wani wanda zai iya tada wannan hujjar tasu. Wajibi ne annabawa su sifanta da haka. Wannan aƙidar mu ta ahli sunna ɗaya ce daga sifofin annabawa. Sifofi ne guda huɗu wajibai a haƙƙin annabawa. Akwai tabligh, akwai sidqi, sannan akwai amana, to akwai fitana. Waɗannan su ne sifofi guda huɗu wajibai a haƙƙin annabawa. To wannan tawili kuma ya ruguza ɗaya daga cikin muhimman waɗannan sifofin, wacce ita ce fiɗana.
Su fassara su a fassara sufofin. Fassara sufofin.
Fassarar Waɗannan sifofi?
sufofin da aka ce da su. Na'am.
To tabligi iyar da saƙon Allah.
Na'am.
Dole ne annabawa su iyar da saƙon Allah irin yadda ya aiko su da shi, babu daɗi babu rage. To abin da ake nufi da tabligh kenan. Sai amana. Wajibi ne annaba su zama masu riƙon amana. Masu riƙon amana tsakaninsu da Allah ko masu riƙon amana tsakaninsu da bayin Allah. Annabi baya cin amana ta bayi ma, bare ya ci amanar Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma wajibi ne annabin Allah ya zama magaskaci, ba zai wa bayi ƙarya ba, bare kuma yi wa Allah ƙarya. Sannan kuma fitana, hazaƙa, basira, cikar hankali da wayo cikakke, dole annaba su zama haka. Ba zai yi annabi ya zama kidahumi ba, ba zai yi annabi ya zama binan ba. Su suka fi kowa a cikin al'umma hankali da hazaƙa da wayo, annabawan Allah.
Alaihi salam.
Saboda in ba wannan ai babu makamin gwagwarmaya da aka turo su yi da bayi, su kira bayi zuwa ga mahaliccinsu. Wannan shine babban makamin ai da Allah ke ba annabawa. Abu biyu ne da shi suke yaƙar duhun da suka tarar a zamanin suke buce shi, da mu'jiza da kuma wannan makamin na fiɗana, kaifin basira, hankali mai keta al'ada, wanda za su yi magana da kowa amin. In dai mai hankali ne to sai sun gamsar da shi, sai dai ya taurin kai kurin, ya yi kangara ta da gangan, amma ya san an gama ba shi hujja, an gama kayar da shi da hujja, amma ya ƙi faɗi. Wannan kuma ba aibinsu ba, saboda dama kwalinnal huda hudallahi.
ولكنه ضعف في استدلاله عليهم.
To, nauyin hankali, ƙarfin hankali. Ya fahimtu? Ƙarfin hankali shi ake kira nauyin hankali. Kowa yana da hankali irin nasa. Hankali mataki-mataki ne. To akwai a muƙabilin nauyin hankali, to kuma akwai sassaucin hankali ko sauƙin hankali. To in aka ce sauƙin hankali ana nufin ƙarancin hankali. In kuma aka ce nauyin hankali ana nufin ƙarfin hankali. Amin. Dole annabawa su zama masu nauyin hankali, wato masu ƙarfin hankali. Hankalinsu ya fi na kowa.
ولكنه ضعف في استدلاله عليهم.
Sai dai wai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu wai yayi rauni ne a wajen kafa musu hujja mutanen nasa.
وسقم نظره كما يقال.
Wai tunaninsa ya zama yayi rashin lafiya.
كما حجة سقيمة.
Kamar da akan ce A ce wannan hujja ce mara lafiya, wato rarrauna ce.
ونظر معلول.
Ko a ce wannan tunani ne mai illa.
حتى ألهمه الله
Har Ubangiji tabaraka ta'ala ya kimsa masa
باستدلاله وصحة حجته.
A fagen kafa dalilin nasa da kuma bayar da hujjar tasa
عليهم.
Akan su mutanen nasa.
بالكواكب.
Ya kimsa masa wannan wato hujja ta yin hujjatayya gare su da taurari.
والشمس والقمر.
Da kuma rana da wata.
ما نصه الله تعالى.
Abinda Ubangiji tabaraka ta'ala ya nasanta gare shi. To kenan wacce ce wacce ya faɗa wacce take mai raunin kenan?
Allah ya tuma.
Wacce ce mai raunin kenan wacce ya faɗa? Ba a faɗa wata hujja dama da Allah ya ambata wacce ya ba su ba, wannan ɗin da aka faɗa ita ce. Ya kafa musu hujja da taurari, ya kafa musu hujja da wata, ya kafa musu hujja da rana.
Na'am. Wa amma qawluhu
Har zuwa ƙarshen waɗannan hujjoji, wanda kowace daga hujjojin wato jawabi ne, wato hujja ce wacce take muskita.
Wa amma qawluhu bal rafa'ahu هذا
Amma faɗinsa da yake cewa da yake cewa to an ba da amsa game da wannan. Amma tacacciyar magana dai abin da za mu fahimta game da faɗin sayyidina Ibrahimu bal fa'alahu kabiruhum hadha, wato shine wannan salo da Amil Jeshi ke fassara kalmomin da shi cewa jirwaye ne.
Na'am.
Wato salo ne na jirwaye. To shi a san da yake faɗin haka ai dama ba nufinsa cewa ai shi wannan gunkin shine ya wannan aikin ba. A'a, yayi musu jirwaye ne, ya zolaye su da cewa a tunda dai har su hankalinsu ya iya ba su cewa waɗannan duwar watsu da suka sassaƙa, suka ƙera, suka girke su, suke musu bauta, suke musu kallon su ne mahalicinsu ko mahalittansu, tunda ba ɗaya ba ne, mahalittansu suke musu wannan kallo. To kuma ga su ga wani rubɗeɗe a cikinsu wanda shi ya fi kowanne girma a cikin gumakan. To tunda daidai hankalinsu ya lallai wannan suna ya dace, mai gatari, sunan wata ƙaramar hukuma ko? To wannan gunki ya cancanci wannan suna, mai gatari. To tunda hankalinsu ya ba su cewa waɗannan gumaka, waɗannan duwatsu za su iya zama ababen bauta, za su iya zama mahaliccinsu. To don me hankalinsu ba zai ba su cewa a shi babban ne, watakila husuma ce ta kaure tsakaninsu, babban ya yi fushi ya sa gatarin biya guguntule ƙananan ba. Wannan ita ce manufar da Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalma tabbal fa'alahu kabirum haza. Ba nufinsa cewa a'a haƙiƙatan shi wannan babban gunkin shi ne ya yi hakan ba, a ba'a yake musu. Cewa ai ya kamata, wato kamar yana cewa ne a ya kamata ai ya zama shi wannan babban shi ne ya tsare su, kamar haka yake cewa da su. To ku yi amfani da hankalinku mana. Na farko ma dai tukuna ta yaya suna iyayen giji har aka iya guntule kawunansu? Me suke yi suka bar wanda ya guntule kansu? Sannan na biyu, kai me kenan kuma? Wannan ubangijin ubangiji ne? Ubangijin da har za a iya guntule wuyansa? Shi ne abin da ya gwaba musu, ya musu ba da shi. Sannan kuma a mataki na biyu kuma yana ishara zuwa ga gatarin da ya rataya a kafaɗar shi babban.
Shi ne ke cewa to ai da zai yiwu ma ya zama har an samu ma wanda ma za a zarge shi da guntule musu wuyayu, to ai ba ni ne abin zargi ba, dan ba ku ga alar guntule wuyan a hannu a tare da ni ba, ba ga wanda kuka ga gatarin a wuyansa ba, ba ga gatarin da aka sare musu wayoyin ba, a waje na kuka same shi ko a wajensu? To kamar haka yake cewa da su. Shi ne yake cewa a bal fa'alahu kabiruhum hadha, tunda ai ni ba ku ga gatarin a hannuna ba, kuma sannan ni miskini, ni da nake bawa, ya zan guntule wuyayen iyayen giji? A ga shi dai shi babban ubangijin nasu, babban gunkin shine ya guntule na ƙanana. Shine abin da yake nufi. To akwai abin da yake na saɓani a cikin wannan? Zallar haƙiƙa ce. Yi amfani da wannan salon ya ja hankalinsu zuwa gare ta.
Na'am.
Haka da ya faɗa haka kuwa sai suka yi turus. Sannan ya ce musu, ya ce to kuma in ma kuna shakku to ku tambaye su mana. Ku tambaye su mana su ba ku ansa. Mu ma bayi muke magana, bare iyayen giji?
Wane mutum?
A tambayi iyayen gijin mana. Ku tambaye su mana. Ni dai ina ganin abin da ya kamata ya zama kenan, ya kamata ya zama wannan shine ya sare wuyansu. To amma in har ni zan yi magana, ai su ya kamata ya zama sun fi ni iya magana. To ku tambaye su mana in suna magana. In ba ku yadda ni da abin da na faɗa ba, to ku tambaya su su faɗa. Waye ya sare wuyayinsu?
فإنه علق خبره بشرط نطقه.
Yawwa, ya rataye wannan magana tasa da sharaɗin in kanu yantiquna.
كأنه إن كانوا ينطقوا.
In har suna magana. Eh. To in har suna magana.
فهو فعله على طريق Na'am.
Fa huwa fa'alahu. In har suna magana to sun san ma me suke kenan, sun san kuma abin da ake a daura da su. To don haka in har suna maganar to fa'alahu kabiruhum hadha.
على
Shi babban shine
على طريق التبكيت.
Eh, a bisa salon wato kwaɓewa.
Na'am. لقوله.
Saboda faɗinsa.
وهذا صدق أيضا.
Ko a faɗinsa. Wannan shi ma a wannan fuskar abin da Annabi Ibrahim ya faɗa haka yake, babu wani gyara a ciki. Bai kuma ya saɓani a cikin zancensa ba.
وأما قوله أختي.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya
طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شط